Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha taku mai farin jini, wato Azurfa Rediyo. A yau ma kamar kullum muna tafe da wani labari wanda yake cike da ban takaici da ban haushi, musamman ga musulman Najeriya, inda suka samu kansu cikin wani hali a wannan yanayi na rayuwa da coronavirus. Inda kwamitin shugaban ƙasa da ya kafa a kan daƙile cutar COVID-19 ƙarƙashin jagorancin Boss Mustapha, wato sakataren gwamnatin Najeriya, ya ba da wata sanarwa bayan sauƙaƙawa dokar hana fitowa waje da aka yi ranar Litinin da ta gabata. Inda a sanarwar suka buƙaci dole ne masallatai su yi rijista kafin yin sallah a Najeriya. Dole ne masallatai da coci-coci su tanadi kundin yi wa mahalarta ibada rijista kamar yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta gindaya a sharuɗan buɗe wuraren ibada a ƙasar. Wato wannan kundi ne da ake buƙatar kowane masallaci ya fitar da wani kundi wanda duk wanda ya zo ya sallah a wajen zai rubuta sunansa da adres ɗinsa da lambar wayarsa da cewa an masa gwajin cutar corona ko kuma ba a yi masa ba. Shugaban tsare-tsaren kwamitin shugaban ƙasa da ke yaƙi da COVID-19, Dr. Sani Aliyu, ya bayyana haka a birnin Abuja yayin da ya gargaɗi cewa duk da matakin ɗage dokar haramcin taruwar a masallatai da coci-coci, amma gudanar da ibada a gida ta fi tsaro. Aliyu ya ce za a riƙa amfani da kundin rijistar wajen bibiyar bayanan mahalarta wuraren ibada domin akwai yiwuwar yaɗuwar cutar coronavirus a cikin sauƙi a wuraren ibadar. Babban jami'in ya buƙaci gwamnonin jihohi da su hana duk wurin ibadar da ya ƙi mutunta ƙa'idojin da aka gindaya. Daga cikin sharuɗan akwai haramcin taruwar jama'a kafin ko kuma bayan gudanar da ibada da kuma yawan goge-goge da tsaftace masallatai da majami'o'i. Wannan gaskiya wani sabon salo ne na sake ƙuntatawa al'ummar musulman Najeriya. Duk da dai bin doka ta likita daidai ne, amma ya za a ce wai duk wanda ya zo ya yi sallah a masallaci sai ya ba da wani, ya rubuta sunansa da adres ɗinsa, ya yi gwajin cutar corona ko bai yi ba, sannan za a ba da ikon a ci gaba da sallah a wajen. Wannan wani yanayi ne da muka shiga mu al'ummar musulmai, sai dai mu ci gaba da addu'a da kuma fatan Allah ya kawo ɗauki da gaggawa wajen daƙile wannan cutar gaba ɗaya, domin ana mutane, gwamnatoci a faɗin duniya suna fakewa da wannan cutar wajen samar da sabbin tsare-tsare wajen cizguna wa mutane da sauran al'amura. Wannan doka dai ya kamata jama'a, duk wani masallaci da ya fito da wannan doka su je su yi, domin kada mutum ya ce ba zai je ya yi ba a hana shi sallah a masallaci. Dama yawanci mutane ana cewa an hana zuwa sallar juma'a, an hana zuwa kasuwanni da sauransu. To yanzu tunda gwamnati ta ɗage Sai a bi abin da ta buƙata, a yi mata wannan, mutum ya je ya rijistar. Amma gaskiyar magana, an kawo wani salo ne na ƙara ƙuntatawa al'ummar musulmi wajen ibadansu.